Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Hauwa da kanun labarai.
A yau Litinin ne wata majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa jami'an Amurka da na Isra'ila na tattauna yiwuwar shugaba Joe Biden ya amsa goron gayyatar shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu na kai ziyara Isra'ila a nan ba da jimawa ba. A yau Litinin ƙasar Qatar ta sanar da sake haɗa wani rukunin yaran Ukrainawa da iyalansu. Amurka ta ce za a sake buɗe kan iyaka da ta tsallaka tsakanin zirin Gaza da Masar.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin riko a Nijar ta kafa wata gidauniya da nufin tara kuɗi daga 'yan ƙasar da na cikin gida da waje don tafiyar da ayyukan gwamnatin.
Yau kai hukuma, kai gwamnati, kace kai gwamnati ne za ka nemi taimako gurin talaka, haba. Wannan abun hankali bai ɗaukar shi. Abin da muke su suna ma Allah su gusa su ba mutane waje a ci gaba da tahiyar.
A shirin kuma za a ji tattaunawa da muka yi da gwamnan jihar Plateau akan matakan da gwamnatinsa ke ɗauka na kawo ƙarshen matsalar rikici a jihar.
Muna iyakacin ƙoƙarinmu domin mu magance masu tayar da na zaune tsaye, mu tabbatar da cewa duk kowane mazaunan Plateau ya bi ka'ida.
Muna kuma ɗauke da rahoto akan soke wasu madafun iko da gwamnatin sojan jamhuriyar Nijar ta yi saboda rashin gudanar da gwamnati. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafi da shirin ilimi na Babangida Jibrin, wanda a yau shirin zai tattauna da wani malamin makaranta a ƙasar China ɗan asalin Najeriya bayan kammala ranar malamai ta ƙasa da ƙasa. Amma yanzu sai a gyara zama domin shan kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Litinin ne wata majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa jami'an Amurka da na Isra'ila na tattauna yiwuwar shugaba Joe Biden ya amsa goron gayyatar shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu na kai ziyara Isra'ila a nan ba da jimawa ba. Ziyarar nuna goyon baya da shugaba Biden zai kama babbar abokiyar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya za ta biyo bayan makamanciyar wannan ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai, wanda yanzu haka yake a yankin na Gabas ta Tsakiya. Akwai ƙoƙarin diflomasiyya da ke tafe da zai samar da agaji ga Isra'ila da ke fama da raɗaɗin harin bam na ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai wa Isra'ila da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 1,300, hari mafi muni da ƙasar ta gani a tarihin kafuwarta shekaru 75. Har ila yau, a yau Litinin Isra'ila ta ci gaba da yin ruwan bama-bamai a kan Gaza, inda ta riƙa kai hare-hare ta sama a tun cikin dare, yayin da faɗan ya shiga rana ta 10, inda shirye-shiryen Isra'ila na kai hari ta ƙasa ke ƙara kankama. A yau Litinin ƙasar Qatar ta sanar da sake haɗa wani rukunin yaran Ukrainawa da iyalansu, somi ga shirin mai da yasu wato wasu daga cikin dubban yara da Ukraine ta ce Rasha ta ɗauke da ƙarfin tsiya bayan da ta kaddama da mamayar ta a watan Fabrairu na shekara ta 2022. Mai da yaran zuwa iyalansa a Ukraine ya biyo bayan tattaunawar shiga tsakani da ƙasar ta Qatar ta jagoranta. Jami'an da ke da masaniya a kan batun sun ce an danka yara huɗu 'yan shekaru tsakanin 2 zuwa 17 ga iyalansu, lamarin da ka iya buɗe ƙofa da ci gaba da sada yaran da iyalansu. Ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta faɗa cikin wata sanarwa da ta fitar cewa ma'aikatar ce ta aiwatar da ɗaukar yaran da iyalansu a ofishin jakadancin ta da ke Moscow a yayin aikin sada yaran da iyalansu, aka kuma raka su har zuwa inda za su da tabbatar da tsaro da jin daɗi da walwalarsu. Tun a watan Maris ne dai kotun hukunta manyan laifuffuka ta duniya ta ba da izinin ta sokiyar shugaban Rasha Vladimir Putin bisa zargin aikata laifin yaƙi na ɗauke yara daga ƙasarsu ta Ukraine ba bisa doka ba.
An jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. A wani yunkurin samar da kuɗaɗen ɗawainiyar al'ummar, wato al'amuran gudanar da sha'anin mulki, gwamnatin rikon kwarya a jamhuriyar Nijar ta kafa gidauniya ta nufin tara gudunmuwa na kudade daga 'yan ƙasar na ciki da wajen ƙasar, abin da ke fayyace tasirin jerin takunkuman da manyan ƙasashe na duniya da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka kakaba wa ƙasar sanadiyar juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Sai dai wasu 'yan ƙasar na ganin akwai buƙatar gyara wannan tasirin. Wakilin Muryar Amurka a birnin Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Sanarwar da hukumomin CNSP suka bayar na cewa kuɗaɗen wannan gidauniya ta Fonds de Solidarité za a yi amfani da su a wani ɓangare na ayyukan horar da jami'an tsaron da ke fagen daga a yaƙin da ƙasar ke kafsawa da 'yan ta'adda. Haka kuma za a ɗauki ɗawainiyar 'yan gudun hijirar cikin gida a sansanoninsu har zuwa lokacin mayar da su gida ta hanyar wannan gidauniya. Wani ɗan siyasa, Habibu Kane Kadaure, ya ce matakin gwamnatin abin ayaba ne.
Dole ne 'yan ƙasa sai sun kama, saboda ƙasarmu tana cikin takunkumi wanda yau dai a matsayin da ake babu wata ƙasa ta duniya wadda take cikin irin waɗannan wahaloli. Babu wata ƙasa ta duniya wadda aka takura ma bisa kan tattalin arzikinta, bisa kan rayuwar talaka kamar ƙasar Nijar. So da yawa ma ana girka irin waɗannan abubuwa wanda 'yan ƙasa za su hiddo dukiyarsu su ba da don ganin cewa an tallafa ma jama'a, an tallafa ma ƙasa, amma wasu kuma sai ga su yi da ciki da babakere da dukiyar nan ta talakawa. To an tuka mu muna jan hankalin shugabannin CNSP, duk wani wanda za ya sa hannu cikin kulawa da wannan dukiya ya zamanto ya yi shi tsakani da Allah, kuma a sa ido bisa kan abubuwan da suke yi, saboda inda aka nuha a kai.
Kudaden gidauniyar za a same su ne ta hanyar zabtare wani abu daga kuɗaɗen man fetur da wani kason da za a fitar daga harajin da kamfanonin waya ke zubawa a hukumar kula da wannan fanni, in ji sanarwar, wacce ta kara da cewa za a riƙa cire $2, wato tamma 10 na sefa a kowane tikitin shiga motocin haya, yayin da za a zabtare jika guda daga kuɗaɗen tikitin jirgin sama. Kamar yadda za a fara zabtare $2 a kowane kira na wayar telefon da izinin mai kira. Sai dai wani ɗan ƙasa, Abba Habibu, na ganin tsarin na buƙatar gyara.
Shi matahi shine zai biya ko kuma a'a, shi kamfanin da yake gudanar da jigila shine zai biya? To sai muke samun raɗe-raɗin cewa daga $2 an kai $20. Shin ita gwamnatin ita ce ta zamna da su ta ce musu su dinga amsar $20, ko kuma su ne suke amsar $20? Wannan ya kamata a bincike shi. Sannan an ce gidajen wayan ga talho-talho wayanda muke da su, su ma an ce duk kira kai za a iya hidda ma $2, amma inda son ka ta ƙaƙa ne za a iya yin wannan abu.
La'akari da yadda tasirin takunkumin ƙungiyar sai dawo ya bayyana a fili a galibin harkokin jama'ar Nijar na yau da kullum, ya sa wani ɗan siyasa, Shaib Muhammad, ke mamakin matakin kafa wannan gidauniya a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke ɗanɗana kuɗa.
Yau kai hukuma, kai gwamnati, kace kai gwamnati ne za ka nemi taimako gurin talaka. Haba, wannan abun hankali bai ɗaukar shi. Abin da muke su suna ma Allah su gusa su ba mutane waje a ci gaba da tahiyar. Yanzu makasanta ta gayyare, babu komi a ƙasar. Abun inna lillahi ne wa inna ilaihi raji'un.
Kashi 40 daga cikin ɗari na kasafin kuɗaɗen shekara-shekara abu ne da ke shiga aljihun gwamnatin Nijar daga tallafin ƙasashe aminai da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Ganin yadda abokan hulɗa suka janye jiki bayan kifar da shugaba Muhammad Bazoum daga karaga, ya sa a farkon makon jiya majalisar soja ta CNSP da gwamnatin rikon kwarya suka yanke shawarar zabtare biliyan 1000 na sefa daga kasafin shekarar 2023, matakin da kai tsaye ke zama silar soke ayyuka da dama. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ko ga Hauwa da ci gaban labaran duniya.
Akalla yara huɗu ne suka rasa ransa a jiya Lahadi a Burundi bayan da katanga ta faɗi a wani coci ta kuma faɗa kan yara da ke ɗauka darasin addini. Har ila yau an tono wasu mutum 15 da suka samu rauni cikin burakuzan ginin katangar cocin na Kiyange Pentecostal da ta faɗi. Ƙasar da ke tsakiyar Afirka na da mutane sama da miliyan 13, ta kuma yi ta fama da mamakon ruwan sama da iska mai ƙarfin gaske. 'Yan sandan ƙasar Afirka ta Kudu sun ce sun sake kama wani mutum, Kingsley Sliton Chele, da suka zarga da ƙwarewa a fannin yaudarar mutane. 'Yan sandan sun ce Chele yana laƙewa ne da ƙarya zama likita ko kuma masani a fannin magunguna, inda yake mai da hankali ga damfarar mata na su zuba jari akan kasuwancin da babu shi a zahiri. 'Yan sanda sun ce yakan yi amfani da sunan Dr. Kingsley Chele ko Dr. Keji Nchubi a ayyukan shi na damfara. Wato a wannan karan an ce za a gabatar da shi a gaban kotu bayan da ya share cewa da aka kama shi a lokuta biyu a baya, lamarin da suka ce ya addabi wannan yanki na ƙasar ta Afirka ta Kudu.
A gaida Hawa da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Takunkumi da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka masu amfani da kuɗi na bai ɗaya na sifa UEMOA ta kakabawa jamhuriyar Nijar tun juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli, wanda ya kawo cikas ga hada-hadan kuɗi a ciki da wajen ƙasar da masu ma ƙasar mara daga bankin ƙasashen yammacin Afirka wato yawo, ya sa hukumomin sojan ƙasar ɗaukan matakan soke wasu madafun iko na gwamnati don samarwa lalitar bankin ƙasar damar shaidewa. Ga dai Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani.
Wannan shi yasa gwamnatin sojan ta jamhuriyar Nijar soke waɗansu mukammai na gwamnati kamar ma'aikatar da ke shiga tsakani ko mediature a Faransance da CESOC da ma sauransu domin baiwa bital malin ƙasar damar shaidawa. A cewar Malam Lawali Muhammad Salisu, malami a jami'ar Tawa, lalitar gwamnati za ta samun ta nisa biyu bayan wannan matakin da sojan ƙasar masu mulki suka ɗauka.
Mutane ne suka yi zalunci, suka yi lalan aiki, aka ba su tukuicin su, aka kirkiro wannan institution. Ba su da wani unhwani ga 'yan ƙasa, kuma ba su taɓa yi ma 'yan ƙasa unhwani ko guda ba. Har Assemblée Nationale ɗin ka ɗauka, unhwani mai ta 'yan Nijar duka tare da su ake gama kai ana zalunta 'yan ƙasa. To yau soke su za ya sa gwamnati ya yunkura, tunda kuɗin banza ne ake fahimta da su. To wannan soke shi ne daidai ga ƙasa, kuma ko gobe a yi taka tsantsan da wannan zaure-zaure da ake kyarkyara wa mutane don su samu kuɗin banza.
A ɓangaren ƙungiyoyin fararen hula, Alasan Abubakar na ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Tournons La Page TLP suna cewa wannan matakin na daidai da aniyar gudanar da kyaukyawan shugabanci.
Ka gani, wannan wasu abubuwa ne wa'anda a zahirce idan za a la'akari akwai ma'aikatu na gwamnati masu kula da irin wannan abubuwa, shiga tsakani da sauransu. Bancin su kuma ka gani badakalar da aka balkano dangance da yadda albashi yake tafiya a iska wajen mutane dubu nawa da aka balkano wa'anda suke ɗauka albashin da su ma kaga an soke su domin samun kuɗin shiga.
Duk da yake ɗaukar matakin ya jawo muhawarori mabambanta tsakanin 'yan ƙasar, Abdulkadir Gado, memba na rukunin matasa na jam'iyyar da sojoji suka kawar daga kan karagar mulki ta PNDS Tarayya, cewa yayi tunda an ka hambare gwamnati to dole ne a rushe waɗansu hukumomin ƙasar.
Kasan da aka ce soja ya juyin mulki, duka sun soke duka wasu hukumomi wanda demokrasi ta shinhiɗa. Kenan du moment duka aka kashe constitution, kenan wannan abubuwa kenan su ma bai kamata ba a ce akwai su. Tunda yanzu mulkin soja ne, ba demokrasi ake magana ba yanzu, kuma demokrasi ita ce ta shinhiɗa wannan abu da constitution ta shinhiɗa wannan abu, an soke su kenan. Kaga wannan mu ba mu ganin kama abin zai zama a ce kuce.
Yayin da waɗansu 'yan ƙasar ke ganin cewa soke waɗansu mukamman gwamnatin domin lalitar ta ta samu nisawa, waɗansu na ganin kamar bita da kulli ce ake wa 'yan siyasa. Ko da yake a cewar Abubakar Alasan na ƙungiyar Tournons La Page TLP na ƙungiyoyin fararen hula na cewa ba haka zancen yake ba.
Wannan ba wani lamarin bita da kulle a ciki. Makamman da aka soke ba wanda zai hito a kirari ya nuna ma tasirin su cikin rayuwar mu yau da gobe. Illa ma iyan da suka kara sa ma kasa nauyi idi bayan da tun da aka sa ma ƙasar mu takunkumi zuwa yau dala nawa suka shigo Nijar mai kuma ka gani sojojin wannan suna ƙoƙari da su da gwamnatin su don ganin cewa bukatu dai na kasa da tahiyar da kasa komi yana taya daidai.
Abinda 'yan ƙasar ta Nijar ke fata shine sabon kundin tsarin mulkin da zai bullo a ƙasar a nan gaba ya soke mukamman babu gaira babu sabat tare da ƙayyade yawan mashawarta a kowane fanni da ma ƙayyade hukumomi maras tasiri. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako. Gwamnatin jihar Filato ta ce tana ɗaukar ƙwararan matakan shawo kan matsalar rikici da ta kwashe shekara da shekaru tana fama da shi a jihar. Gwamnan jihar Barista Caleb Mutfwang shi ne bayyana hakan a hirarsa da Murtala Faruk Sanyin na yayin wata ziyara da ya kawo a nan Amurka domin halartar taron ƙungiyar 'yan asalin Filato a nan Amurka. Ga dai yadda ya mai bayani.
To haka ne, Malam Faruk, da dan Allah tun shigowarmu mun dan samu hankalin mutane da dan Allah salama ya fara dawowa jihar Plateau domin irin matakan da muka ɗauka. Na farko shi ne muka nuna wa duk mutane cewa gwamnatinmu Ba za ta nuna bambanci ba, ko na addini ko na kabilanci. Muna son duka kowa mai ƙaunar jihar Plateau ya zamana cewa ya samu cikakken zama na ƙwarai a jihar Plateau. Bugu da ƙari, muna iyakacin ƙoƙarinmu domin mu magance masu tayar da na zaune tsaye, mu tabbatar da cewa duk kowane mazaunan Plateau ya bi ka'ida, domin duk inda ka samu rayuwa ba bin ka'ida za a samu tashi hankali. Saboda haka za mu ci gaba da yadda za mu ba da kwazo majami'an tsaro domin su tabbatar da cewa duk wayanda ba su bin ka'ida an jawo kunnensu domin mu samu zaman lafiya. Za mu ci gaba kuma da bunkasa rayuwarmu, rayuwar matasa batsama, domin su samu abin yi da hankalinsu ba zai koma wurin tayar da na zaune tsaye ba. Muna nan muna kan nazari akan irin hanyoyin da za mu bi daban-daban domin mu tabbatar da cewa sunan Plateau ta dawo kamar yadda da take.
Waɗannan ƙungiya mutane ne na jihar Filato waɗanda suna da ƙwarewa a ɓangarori daban-daban, suna ayyuka a wurare daban-daban, sannan suna da ilimi da kuma fasaha iri daban-daban. Shi akwai wani shiri da gwamnatin jihar ka take domin haɗa gwiwa da su don ganin cewa jihar Filato ta more da irin ƙwazo da kuma ilimin da Allah ya ba waɗannan mutane da suka samu kansu a wannan ƙasa ta Amerika?
Kwarai kuwa, ai manufar zuwan mu kenan, domin mu zo mu kammala shiri yadda za mu amfana da irin ilimi da ƙwarewa da suke da shi. Shi yasa ban aiki kowa ba, na zo da kaina, domin tun lokacin da muke neman zaɓe muka yi alkawali cewa idan muka ci zaɓe za mu kafa ofis na musamman domin a sada zumunci da mutanen Plateau da suke ƙasashen waje a duk duniya. Kuma da yardan Allah mun kafa wannan ofishi. Za mu ci gaba da ɗauka sunayensu da irin gwanintar da suke da shi, mu san yadda za mu yi mu ci morayan rayuwarsu a ƙasashen waje. Daga yanzu zuwa gaban Allah yarda za mu yi wata shimfiɗa na musamman domin mutanenmu da suke ƙasashen waje su hankalinsu ya dawo gida, su zo su taimaka mana domin mu bunkasa rayuwar mutanenmu.
Sashen Hausa na Muryar Amurka kuke sauraro a daidai wannan lokacin nan, kuma tattaunawa kenan da gwamnan jihar wato Filato. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC, ga kuma shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan Adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. A makon da ya gabata nan ne dai aka yi bikin ranar malamai ta duniya, bikin da kuma aka gudanar da shi a ƙasashe daban-daban na duniya, ciki kuwa har da Najeriya da kuma ƙasar Sin. Shirin namu na yau zai leka a ƙasar Sin ne, inda wani tsohon ɗan jarida wanda yanzu haka ya rikide zuwa malamin makaranta ya samu lambar yabo da ake baiwa baki masu koyarwa a ƙasar Sin. Wannan ɗan Najeriya dai ya yi fice ne tsakanin sa'o'insa malamai wajen samun kyaututtuka na yabo gane da yadda yake gudanar da aikinsa a ƙasar ta Sin. Domin jin yadda wannan bako ya samu kansa a ƙasar Sin, na fara da tambayar tarihinsa kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
To, masha Allah, sunana Bello Habib Galadanci, ni dan asalin jihar Kano ne da ke arewacin Najeriya. An haife ni a garin State College da ke jihar Pennsylvania da ke nan Amurka. Alhamdulillah, na yi primary da secondary da a Najeriya, sannan na samu damar yin karatun biomedical engineering, wato kimiyya da fasahar na'urorin kiwon lafiya, a Pennsylvania State University, wato jami'ar Pennsylvania da ke America. Banda kuma karatuka da yawa da na yi a can nan, sai kuma na zo na yi masters a nan China, inda na yi MBA, wato karatun kasuwanci kenan, kuma na zo na yi PhD, inda na kware a Ɓangaren koyarwa na bincike na. To shine takaitaccen tarihi na.
To Malam Bello, na san dai da ka yi aikin rediyo da Muryar Amurka. To ya aka yi ka watsar da aikin ɗan jarida ka koma koyarwa, kuma har ma a ƙasar Sin?
To masha Allah, a shekara ta 2014, a lokacin mahaifina ya hatsarin mota. To dai ni kuma lokacin na America, to ni ne babban ɗan shi, dole in koma gida domin in kula da shi, sannan kuma in kula da mutanen da suke gida. To wannan shi yasa na ɗauki lokaci da ɗauki kamar.